Kasuwanci na littafi na 28. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alinsa sabansa da ma suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin kasuwanci na littafi na 28, yayin da littafin da gabata mun dakata ne daidai inda kafin ta fito Amir din ya fita wajen saurayin kawai ya ce yayi haƙuri an kawo kuɗin auren Mina, shi yayanta ne. Saurayin ya ce babu komai, Allah ya tabbatar da alkhairi. Ya shiga motarsa ya tafi yana cike da jin haushin Amir, ko ma ƙarya yake oho. A ransa ya ce su je dai da ‘yarsu don ubansu an fasa auren wannan abun ma na rufawa juna asiri. Haba masu saurare, a littafin da gabata a wurin ne muka dakata, ni yadda dai na san cewar mun dakata a wurin ne yanayin da na kalla haka ne dai ban manta ba insha Allah. To don yanzu haka kuma sai mu ɗaura a littafi da ya tsaya kawai shi kenan dai kawai mu ce kai tsaye. Amir ya koma inda ya fito ya zauna ya yi mursusishi, sai ga Mina ta fito an ci uban gayo kamar za ta je dina. Amir yana ɓoye dariyarsa. Mina ta wuce shi da yanga tare da galla masa harara don ta gane dariyanta yake. Ta fito tana ƙunƙuni ta ce sa'idini kawai. Sai da ta je ta ga wayan babu kowa har ma waje ta leƙa. Mai gadi ya ce ranke daɗe ya tafi. Ya yi tafiyarsa, ina ɗaki na ji ƙarar motarsa ya fige ta a fusace. Ko dan kin daɗe ne ya fushi. Su kansu masu aikin ba su ga wanda yadda Amir ya yi kori wannan bakon ba. Mina a ranta ta ce ya yi wa kansa gaba ta kai ni tuntuɓe. Tuntuɓe da mai kenan. Tana shiga falo ta zauna gefen Amir har ya tafi. Mina ta ce eh mun ɗan yi magana sama-sama dai. Amir ya ce da alama ma kina son sa. Mina ta yi banza da shi tana latsa waya, sai daga baya ta ce ya Amir dan Allah ka kai ni gidan ƙawata da yamma mana kaji. Direba ɗinku me yake yi? Sista Mofi ta ce ya je ya duba iyalansa can ƙauye, sai mun koma hutun school zai dawo. Ya ayyan ya hana mu fita sai nan da wani lokaci, ki bari dai idan mun tambaye shi ko zai yadda sai na bi kai ki da kaina ko? Ok to kana gani tun safe fa sun ki fitowa, abinci ma fa shi ya zo fa ɗaukar musu fa, na kasa gane me ke damun Mofi. Ayyan kuma sai nishaɗi yake kullum cikin farin ciki, sai wani ƙiba da kyau ma yake ƙarawa. Amir baka fahimci komai ba? Amir shi ya san dalilin komai, ayyan warkewa ya shi yasa ma yanzu angwancin yake su Minat ba su gane komai ba. Kallon Minat Amir yayi tare da cewa ki bari ki je ki tambaye ta da kanki ki ji, tunda ke ba kya gani ki ƙyale shi. Sai kin nemi kin ji kwakwaf ko? To je ki tambaya da kanki, ni babu ruwana. Ayyan ne da misalin ƙarfe 5 ya shirya tsab ya fito zai je wurin daɗi, ni kuma na ɗan ji sauƙi sosai, haka na gyara toilet ɗin kalkalkal tare da bedroom ɗin yana ƙamshi ta ko ina. Na yi wanka da ruwa mai zafi, na shirya cikin kaya marasa nauyi. Mina ce da Ma'isha suka shigo da sallama. Lokacin ina jikin miro ina ta fesa turaruka wanda ba su da yawa. Misha ta ce kin kyau Mufida, thanks, ya kuke? Lafiya. Sister, ba kya fitowa kamar ba kya da lafiya muke ganin ki. Mina ta furta, wani kuka ne ya taho min saboda ayyan kullum baya ɗaga min kafa ko kaɗan. Na damu gaba ɗaya ya ƙi bari na ko na warke ma. Mina ta ce subhanallah me aka yi miki kuma kike kuka? A jikin miro na kifa kaina ina ta kuka da shisheka, suna kallo na duk sun bi sun shiga damuwa yanayin da na shiga damuwa. Don Allah ki faɗa mana menene, me ke damun ki, me ya faru? Ina ta hawaye na ce ina so na faɗa muku amma Allah ya haramta babu kyau, dole ba zan faɗa ba, wai sai dai na yi shiru kawai, ba yadda fa na iya haka, ina ji ina ganin ina da damuwa amma ba zan faɗa ba, zan yi shiru. Mina ta ce to wai lafiyar ki tafiyar ki ce duk ta fi ta canza, mu ba mu gane ba me yake faruwa. Na ce ayyan ne yake ta abu faɗe kullum fa ba zan iya ba, gwara ma a asaran kuɗin gyaran jikin nan kawai, ni da na san ma haka ne wallahi ba zan yi gyaran ba alƙur'an. Sai yanzu masu Mina suka gane me yake damuna, dariya suka yi tare da can, wannan kuma tsakaninku ne, wannan faɗan babu romu, babu mai iya miki maganin wannan abun, sai dai mu ce a ci gaba da haƙuri kafin ki saba mu jikin kin fi ma ayyan ɗin maita. Suna ta dariya. Na ce ah don uwar ku fitar min a ɗaki tun da dariya kuka zo min munafukai. Ficewa suka yi suna kus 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 kus. Hajji ce take ta rera waƙarta tana gagu da ƙwalli a idanta tana yare ye nanaye aye riyalle duniya. Hanifa da ke kusa da ita ta yi lamo a gefe, sai yanzu ma take tunanin aure.
Da can ma me yasa ma bata samu cikin samarinta ta samu masu kuɗi ta fitar da miji an mata aure ba, ta zauna ta ce ita karatu sai ta yi masters. To yanzu ko mijin ma ta fito da shi, wa ma zai mata kayan ɗaki? Wayyo Allah, ita kan yanzu rayuwa ta mata ɗaci. Miƙewa ta yi ta bar wajen Hajja ta koma ɗakin su inda ta tarar da su Minal tare da su Sajida sun yi jugum-jugum suna tunani. Kallon su ta ce, ya aka yi ne ‘yan mata? Minal ta ce, ke dai bari, wai yanzu Abi ya zo duk mu cire layin wayar mu mu ba su, har da masu kwamfutas kowa ma ya kawo tasa, wai za a sayar a siya mana ƙanana irin na wanda dai za mu dinga magana ko har wata waya ma. A wallahi a anikan ai mana tana nan wata ma mai uban nauyi yar China, ko kyamara ma babu wayan da aka ce za a saya mana yanzu. Dan danna wayan nan ma da muke dan samu na yana dan ebe mana kewa, karɓe su za a yi kware kuwa, don har ma an ƙwace ta yan mazan gidan gaba ɗaya tare da sauran yara kaf. Za a siya kayan abinci mai yawa wanda zai dan daɗe dai ana ɗan ce kun ga yanayin. Abi kullum suna fita neman aiki duk tsufan nan nasu, amma ba a dacewa. Khalil ne ya fito daga wanka, ko basilin ma babu a ɗakinsa, ɗakin su Hanifa ya shiga da gajeren wandonsa. Kai, ku miƙo min basilin na lafta a jikina. Sajida ta ce, kamar ka da shafa basilin, to ya zan yi? Kawai dai a bani na lafta haka. Ku ne an ce ku samu aiki kun ƙi, ai da mun huta. Khalil ya ce, ba kya da hankali, in mutum ya aikin ai sai dai abin da Hajja ta ce. Wallahi akan ne wannan tsohuwar ta dame ni, gwara ma na bar gidan nan na koma ma gidan abokanai na. Hanifa suna dariya ta ce, na yi mamaki ma da yanzu kowa baya ragawa Hajja, to ko dama wai tsafin nata can gidan ta binne su ne. Ita ta sani, ita ta san matsalanta, ai mu babu ruwan mu. Gashi ma tun ma ba a je ko ina ba ma sun jawo mana muna ta gane kurin mu gaba ɗaya. Me yayi zafi ne ma babu zaman lafiya. Amir tun wuri ma ya shirya ya shiryu, gashi ma Allah ya sanya Amir tun wuri ma ya shiryu, gashi ma ya huta. Sun kore shi a sai koran ta zama masa alkhairi, gata ya zama masa. Aikin banza ni dama da ni suka kora wallahi da yanzu bana wannan wahalar. Wayo Allah na, me yasa ne ma ban ce bana son su ba? Khalil dai sai masifa yake yana ta shafa mansa a ɗaki, ya gama sannan ta ce, to ku ban aron kum. Minal ta ce, kum ɗaya tal a gidan nan na Umma da ta zo da shi a Jakarta, shi yake yawo a gidan nan, kowa da shi yake taje kansa, mata da maza. Bari na karɓo ma yanzu wannan sumar da na tara ta kum ta common kum babu bare ma man gashi da sauran kayan gyaran jiki kamar mahaukaci. Hawayo Allah, inna lillahi. Gaskiya to ma dole ne na je ne aski na sauke ta kawai na huta. Sajida tana dariya ta ce, haba gayu, tana ma kyau fa, gyara ne yasa yanzu ma da babu zaki gani very soon. Dole ne ma in ji ina gani kai, dole ne ma fa na sauke ta, ba zai yiwu ba. Suka ci gaba da yin shirmen su suye su. Gaskiya ayyan bai da mutunci, Allah wadaransa da ya kore mu akan shegir mu fidan nan. Khalil ya ce, a lalle ba ku har yanzu ma ba ku fara nadama ba kenan. Nadama ba ta shige ku ba. Ta yi muku yadda haka kawai muke biye wasu Abi da Hajja muka saka su a gaba, musamman mako ayyan kowace shara shi aka turawa ko tun ma bai san ƙasar nan ba Hajja ke tura masa asiri tun muna yara har ma muka girma. Ki tuna takura da aka yi masa shi da ubansa, kalli matayen da aka sa ya aura kuma aka sa ya sake su, kalli irin yadda ake nuna masa shi ubansa ko maƙiyinka ai baka yi wa haka, bare ma ɗan uwa na jini da shi da ubansa mun bi mun tsane su, an sassaka mana tsanan su, ba ma san su. Allah wadaran halin Hajja wallahi, me ma zuciyar mu ma ta kai wannan mata zuciyarta kamar Fir'auna. Ɗanka da jikanka ka jefa su a wannan hali duk saboda son kuɗi, to gashi mu ma an haɗa mu. To mu ba irin ku ba ne. Sajida, shekaran jiya dukkan mu maza muka zauna muka tace tare da tankaɗe, muka yi tace, muka yi tata tare da tankaɗe, muka yi rairayi, mun lissafa hanyoyi masu bullewa daidai. Don haka ma mu maza duk mun tuba wallahi. Allah ya ganar da mu gaskiya, kuma ayyan bashi da laifi, ya ma yi ƙoƙari ya yi biyayya, yana da damar ma da zai tattara su koma ƙasar su, amma ya zauna da mu yana shan baƙin ciki. To mu dai yanzu muna ta istighfari, ko mu Ko mu nan an ce miki Hajja haka za ta bar mu ne, bare ma ta ma asirce kowa. Ni na tabbatar tunda ta yi wa ɗanta ma da ta haifawa ma za ta ƙyale ku. Yanzu kalli inda su momi suke mata rashin kunya, kin san kuwa asirinta ne yake ta karyewa zai tono ko? Ga mu dan mu ma mun gano gaskiya ne yasa da ai ba mu gane ba, da ai ba mu gane ba, musamman ma ko mata masu karamar ƙwaƙwalwa. Mu dai sai Ayyan da Mufida, don haka muna ɓangaren su. Allah ya bar mana anti Mufi sai Mufi. Sajida ta ce ƙato da kai kana ma kiran wata wai yarinya karama da anti, an ji kunya wallahi. Eh, ai ke bakin cikin naki ma har da hasada, cewar Khalil. Kin ga ta fi ki kyau ba? Ta auri Ayyan, sannan Amir ma mai bi ma kanwarta zai aura. Me yasa ma yanzu samarin naki yan iska ba sa zuwa ne? Duk sun guje ki wallahi, tun wuri ma ki gane gaskiya yarinya. Hanifa tana ji da sauran mata duk sun yi shiru, ba wanda isa ya ce komai. Khalil ya goge su tas tas, ya cici ubansu, ya zazzage su da baƙaƙen maganganu wanda kowace za ta ji kamar zuciyarta zai fashe. Gaba ɗaya sun hallara a falo ana cin shinkafa da daka, duka ta sha manja tana tiritili. Sun saba da cin girkin yan gayu, duk sai suka ji wannan babu daɗi, kowa turawa yake da haƙuri. Abi mamakin sama ɗaya shine dare ɗaya suka koma talakawa, me yasa ma ba su iya planning sun mallake kadarori ba? A ransa ya tuna da fa talakawa ne su, sai rufin asiri kuma aka samu daɗi ya ba su aiki suka koma gidansa da zama. Da sun san haka ne ai gwara ma a gina wa kowa ma gidansa daban, da yanzu babu ruwansu, duk kuɗin kuma da suke samu a wajen bokaye suke karewa, aikin su kenan. Kawai kuɗi suke kwasa a kamfanin suna abin da suke so, ba sa ma tunanin su tattala saboda ma gaba, sai wurin kawai dai su ƙwace dukiyan Ayyan da ta daji. Hajja kuwa ko a jikinta ba ta da niyyar tuba, sai ma kwantar da hankalinta da ta yi, ta san dole daɗi zai neme ta ta dawo da su, dole dai su ɗora daga inda suka tsaya. Minar ce a falo ta ce duniya budurwar wawa. Abbi ya harare ta ta yi shiru. Abi Sani kuwa kallon Khalil yayi tare da cewa dan ubanka ba za ka aske wannan suman nan ba, ko sai ka ce ka an fara kiranka da mahaukaci, sha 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 kawai. Khalil ya ce haba Abi, yawa fa kuke, yawa fa kuke, ba kuɗi ba komai, me kuke so ƴan mata su gani akan namu mu burge su da shi? Yar wayar ma duk kun ƙwace, kuma ya kuke so mu yi? Shi kenan mu ba za mu yi nishaɗi ba kenan. Mujahid ya ce ni wallahi aka sake barin gidan nan ma zan, aka saka ni aski, wallahi barin gidan nan ma zan yi. Don yanzu daga na bar gidan nan ma an ba bacci ba zan ƙara dawa ba. Hajja ta galla musu rara, ba wanda ma ya kula ta, wanda ta tabbata da a ce ni da a ce da ne da tuni sun ba ta haƙuri. Hawaye Hajja ta fara tare da cewa an raina ni, bana da iko da kowa a gidan nan, shikenan ni kan dai na zama shara, kowa da kowa ma kallo na banza yake yi. Shiru, ba wanda ya ce mata ƙala. Ta miƙe tsaye tare da cewa ai ba ni na ɗora muku talaucin ba da za ku tsane ni, me ne muku, me ne muku a rayuwa, menene ne muku? Eh wallahi in na gaji bar muku ma gidan zan yi kawai shikenan. Sai na yi magana ai banza da ni, in na kalle ku ma ku yi banza da ni, in na nuna ma ina son abu ai banza da ni, in na nuna ma ga hanya ai banza da ni, ni kan shikenan na zama banza. To duk wanda ma ya fasa baya ƙaunar uwarsa da ubansa don ubanku. Abba ya ce me aka yi miki kuma wai? Ga su nan bana da iko ne magana sai cin mutunci, to wallahi zan bar muku gidan nan. Hajiya ta fashe da sabon kuka, yara gaba ɗaya tsaki suka ja tare da miƙewa ɗaya bayan ɗaya suka bar falon su. Abi ne ke ta bata haƙuri, kun san ɗa da mahaifiya. Zaune nake a falo sama na Ayyan, na ci uban kwalliya ta cikin English gown, iya cinya, na yi kyau. Yau na samu salama. Da ƙyar dai Ayyan ya fita zai je wajen Yarima yana neman sa, ya ce ba zai je ba. Da ƙyar dai na lallaba shi saboda ya dame ni da fitina. Ko ƙasa ba na sauka sai dai su Mina ke yin komai, kullum sai ya sa ni kuka ya ce zan saba. Ni dai yau one week kenan amma ban samu na saba ba, wallahi tallahi kullum ubana nake ci a cikin gidan nan. Abin mamaki 40 minutes sai gashi na ji sallamar har ya dawo. Duk da damuna da Ayyan yake bana ganin laifinsa, kuma bana jin ya ishe ni ko na ji haushinsa sam, bana jin hakan saboda son sa da ya min yawa, bana jin akwai ma abin da zai nema na hana shi a duniya. Da ya fita ma duk sai na ji ma babu daɗi gidan, amma jin sallamarsa wani sanyi da daɗi ya ratsa ni har ma na kasa ɓoye farin ciki na. Tsayawa yana ƙara min kallo yadda ya gani wani yanga ya na yi wani mugun kyau kamar ma a sace ni a gudu.
Murmushi da na san yana ƙara min kyau na sakar masa tare da walwali da idanuwa na cike da jan hankali. Ina daga zaune na buɗe masa hannu, ya kuwa ƙaraso a hankali tare da shigewa jikina a hankali. Na mayar da hannuwana tare da rungumo shi, gwiwoyinsa suna ƙasa. Hannayena na saka tare da tallafo fuskarsa, muka haɗa ido, na ce, "Sannu, sannu da zuwa." Kana kawai na shiga tsotsar bakinsa kamar na samu alawa mai daɗin gaske. Hannuna ɗaya na saka a cikinsa na ce, "Muji ko kana jin yunwa?" Dariya ya yi saboda yadda ma ne kamar ma irin ɗana ɗin nan. "Ina son ki, my queen," ya furta yana dariya saboda yadda nake masa cakulkuli a cikinsa. Miƙewa ya tare da kwanciya saman doguwar kujera, ya ɗaura kansa a saman lumtsatsiyar cinyata wacce ke sheƙi da tsantsi, ga tsoka da girma, sai ƙamshi take ta ko'ina. Yan rigar dama guntuwa ce, hannu ya sa ya ware cinyata, wai, "Buɗe min kingdom ɗin take na gani. Ya warke? Jiya fa sau ɗaya fa kika sani kika bar ni fa na talfa, haba dan Allah." Shugaba na fara masa, "A'a wallahi tallahi, kawai dai ka manta ne, ba haka aka yi ba." Na ce, "Allah a'a, amma ai ya dace ka dinga ɗan danne mai tarka kullum fa, ba fashi fa, haba dan Allah, ka bari na warke mana, wallahi ina jin zafi zafi fa. Kullum ka ce ɗan ɗis ɗan ɗis, amma ba ka bari. Gobe ka ce ɗan mitsilili, gata ka ce ɗan ɗis, ka ce ɗan kaɗan, na san yau kuma cewa za ka yi." Kafin ma na ƙarasa ya ce, "Ɗan kucili." Dariya muka yi gaba ɗaya, ce, "Tun da dai nake koyan Hausa, ai in baki labarin wannan wasu ɗin suka bani wahala wallahi lokacin da nake koyan Hausa sosai, abin dariya, wai ɗan kucili, ɗan mitsilili, ɗan is, ɗan kaɗan, ɗan is." Dariya muke, na ce, "Ai har ma ɗan kucilili ana cewa." Yana dariya ce, "To na yau dai ɗan kucilili zan yi." Na ce, "Na ƙi, sai na warke one week, sai next week." Ido ya zaro waje tare da cewa, "Kawai mutuwa kike so ne, har wani next week? Ba zan iya ba wallahi." A'a, ina wasa da gashinsa na ce, "Ni kan gidanmu ma na gado, wayya ma za a yi da shi ne?" Hakan ya ce, "Ki bari mana kawai a gyara shi, a sake sabon gini, sai a saka yan haya a gidan ko? Kin ga idan an gyara sai mu jira ko abban ku yana da rai." Na ce, "To Allah ya kai mu, amin." Ya ce, "Sai mai kuma?" Na ce, "Da dai zan faɗa maka, kar ka ce dai ina da son kuɗi ne." "Faɗi mana, idan ma kina so, waye ma baya son kuɗi? Kuma ama kuɗin mijinki kije ko maya kina so, ai ba damuwa ko?" Kai na ɗaga, "Eh, lefe ni fa ba a min ba." Dariya yayi tare da cewa, "Duk kayanki? Ai wannan kawai siya mana kai, kuma ma ai har su minar ma lefe kuwa iya amarya ake wa, ba a ma ƙanninta. To ki kwantar da hankalinki, idan ma har biki kike so a yi, za a yi miki." Na ce, "A'a, ni ba na son biki ko wata dina, kawai dai lefe nake so, sannan a yi min kamo." "Menene kuma kamo?" "Kamo da ake wa amarya idan ana gobe za a ɗaura mata aure, a sa ta a lalle." "To ai gwara a dina da shi ko?" Na ce, "A'a, ni duk wannan ba sa birge ni, kawai dai kamo za a yi min, ni ma shine yake birge ni a duniya. Ba zai yiwu a ce ni har abada ma ba za a yi min ba. Kullum burina na ga an yi min kamo a biki, sai kuma haka ta faru. To duk da haka ma ban makara ba, shi yasa ma nake jin tsoro kar ma na samu ciki ba a yi min kamo ba. Idan ma na haihu a yi ta magana. Idan kuma kun kalla, idan ke ka kalla yanzu, idan dai har na haihu ba a yi min kamo ba, shikenan magana ta ƙare, na haifi ɗan ɗan ɗan." Dariya ayyan yake ta yi tare da cewa, "Lalle ma har yau ma ƙuruciya na nan wallahi. Kaga kenan kana min dariya, kana son jin haifi ɗan dakan kuka ne? A lalle yarinyar nan ɗan dakan kuka, ɗan dakan kuka kuma shege fa kenan." Dariya ne nace, "Eh, a yi min kamo ni dai, ko ma idan na haihu na ce ɗan dakan kuka na haifo wallahi." "To haka zaki faɗa musu ki ce ɗan dakan kuka kika haifo? Mun shiga uku. Jibi birthday na sai a haɗa da kamun kawai gaba ɗaya ko? Waye zai kamo to? Zaki birthday party ne?" Na ce, "A'a, ba wanda ma zan gayyata, Minar da Ma'isha ma sun isa su sani a lalle. Ga Amir da kai kuma ango kun isa, shikenan." Ayan yau dariyar mufi kamar ta kashe shi da shirme na. Ya ce, "To sai na gayyato Yarima ma ya zo a yi da shi ko?" Na ce, "To Allah ya kai mu." Ayan ya kalle ne ya ce, "Amarya an kusa saka ki a lalle?" Na ce, "Haka Haka yake, next week zan samu ko zan koma school daga an saka ni a lalle. Nan Ayyan ya haɗe rai yana jin haushi. Wai shi school nan ma ba zai dinga gani na ba sai na dinga zuwa makaranta kenan, wallahi ba zai yiwu ba. Ya ce a bari dai sai nan da 2 weeks, tunda dai har ina son in koma. Kin ga kina one week kenan ko? Na ce eh, to Allah ya kai mutum da dai zaka bani hutun one week. Ba zan iya yi ni ban ganki kusa da ni ba. School ta wani dawo, ya furta tare da sauƙi ajiyar zuciya. Na kalle shi ni ma na yi shiru saboda ba na so ma mu rabu ko da na one minute ne. Hannuna na ji ya tura cikin rigata yana murza kirjina. Saƙon daidai da yake shigarwa babu gardama, ban san sanda ma na shiga maida masa da martani ba. Ɗauka na yayi cak yana raɗa min a ɗan kucicili ɗan kucicili za a bani yau. Ban yi masa musu ba saboda ba na son ma na ɓata masa, kuma kar ma ya ce na fiye complain. Shi yasa ni kuma ban ce masa komai ba. Duk da dai ina jin tsoron kar komai ma ya faru, amma dai to ya zan yi, ba yadda na iya, haƙƙinsa ne, yana danne sha'awarsa saboda yawan complain ɗina. Ko miji ma ya dinga zargin kansa, ko namiji ko yaya dai, shi dai babu, bai kamata ba dai a ce dai mata suna yawan complain akan kaza da kaza da sauransu. Zai dinga zargin cewa ko dai baya jiyar da su daɗi ne, shi yasa har ma ya dinga tunani ya shiga damuwa, ya kalli cewar watakila matsalarsa ce baya burge matansa, shi yasa kullum baya ba ta iya haƙura sai ta yi complain. Mina ce zaune saman sofa tana shan ice cream ɗinta tana kallon American film a TV. Amir ya shigo ya zauna a gefenta, shi ma sanye da riga mai gajeren hannu da tirikota, sai kamshi yake. Ya ce, "San min ice cream ɗinkin mana. Ɗazun ya Ayyan ya kawo mana da yawa ma fa yana fridge, ka je ka ɗauka. Ba na iya sha da yawa ni, kawai dai in za ki bani, ki bani naki." Mina ta turo baki gaba ta ce, "A ebo, to gashi ka ɗiba kaɗan ka rage min. Ungo ni karɓi." Ya buɗe kuwa. Mina ta zuba masa ya shanye, tana sha tana bashi. Sai da suka shanye robar guda sannan Mina ta ce, "Ka ji daɗi? Hankalinka ya kwanta ko? Mun shanye da kai ko? To ƙaro min wani sai mu shanye again. Au, dama kana iya sha da yawa shine kake wani cewa wai ba za ka je ka ɗauko za ka raba ni da nawa, wallahi a'a." Maisha ce ta ci haka dai ta fito kamar ma za ta je dina. Mina sai ta haɗe rai tam kamar ma bata taɓa dariya ba. Maisha ce, "Sister, zan je wurin Yarima, yana falon baki." Mina sai lokacin ma ta saki ranta ta ce, "To maza a yi sauri a dawo lafiya, a gaishe shi." Me Mina ke nufi da fushinta ne? Oho, lalle yarinyar nan. To masu saurare, zan dakata a nan gurin, ku bani bashin wannan mintuna tala ai 9, 10, 11 don in ba ku shi a littafi na gaba don jin yadda za ta kaya, don yanzu kuma karan kanku kun gane halin da ake ciki.